إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman agajinsa, muna neman jagorancinsa cikin duk abin da za mu ambata, kuma cikin duk abin da za mu faɗa mu yi bayani game da wannan topic da muke magana a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon faɗin abin da shi ne daidai kuma shi ne adalci. A ‘yan uwa musulmi, a karatunmu da ya gabata, mun riga mun yi cikakken bayani game da aƙida ta Ahlus sunna. Mun yi cikakken bayani game da abin da dalilai suka tabbatar na ƙur'ani da hadisi, abin da kuma Ahlus sunna suka yi ijima'i a kansa, cewa duk duniya mutane da aljanu babu wanda ya isa ya gaya mana cewa ga ɗan aljanna ga ɗan wuta sai Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce ƙa'idar da muke gudana a kanta, wannan shine abin da muka yi imani da shi. Babu wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna sai Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wuta da aljanna na Allah ne. Idan Allah ya ga dama ya bawa wani aljanna ko ya sa wani a wuta, ya ba mu labari, to ba abin da yake wajibi a kanmu sai imani da abin da Allah ya ba da labari ko abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Can makunnar take ta farko ɗin nan. Sai abin da Allah da manzansa suka ba da labari shine abin da za mu yi imani da shi. Abin da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wannan wajibi ne mu yi imani. Ina ba ta muna fahimta. Idan ya tabbata daga Allah ko ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wane yana wuta ko wane yana aljanna, to duk duniya abin da yake wajibi a kansu shine imani da abin da Allah ya ba da labari, imani da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. La nashhadu li ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda muke cewa yana wuta ko yana aljanna sai mun samu labari daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ka'ida mun gama bayani a kanta. Da haka duk wani sharri, duk wani makirci, duk wani jawabi na rashin tsoron Allah da za a samu daga wajen mutanen banza marasa tsoron Allah na rikita al'umma da rikita jahilai cewa wai wasu sun zo sun kai wane da wane wuta, sun san ƙarya suke yi, al'umma sun san ƙarya ne. Babu wanda ya isa ya ce ga wani a wuta ga wani aljanna sai an dogara da maganar Allah ko maganar manzon Allah.
Sun kasa cewa suna raddi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye isa ya yi wannan magana idan ba fiyayyen halitta ba? Waye isa ya ba da labarin ga ɗan wuta ga ɗan aljanna idan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Ina ba da muna fahimta. Abin da muke tambayar su shine tawilin da suke kawowa akan wannan hadisin. Hadisan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna abi wa abaka finnari, ko ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Waɗannan hadisan, tawilin da suke kawowa akan hadisan, muna neman sa ambata mana magabaci guda ɗaya da suke da shi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A tsawon shekara 1000 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta waɗannan hadisai, an rawaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna neman wane ne ya yi wa waɗannan hadisai wannan tawilin da ake musu a yau? Wane ne ya karkata hadisan wannan karkatawar da ake musu a yau? Wane ne magabacinku? Wa ya riga ku fahimtar waɗannan hadisai irin wannan fahimta da kuke musu? Wane ne ya fara wa waɗannan hadisai irin wannan tawilin da kuke musu? Ku kawo mana, mu ma za mu kawo muku waɗanda suka riga mu fahimtar waɗannan hadisai irin fahimtar da muka yi wa hadisan. Muna da malaman da suka riga mu fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka riga mu yin bayani irin bayanin da muke yi wa al'umma. Muna buƙatar kuma ku kawo naku malaman, wane ne da wane ne. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi waɗannan hadisai a tsawon shekara 1000, wane ne ya fahimci waɗannan hadisai da irin fahimtar da kuka yi musu? Wane ne kuma ya musu irin tawilin da kuka yi musu? Kun ji tambayar da muke yi, babu daɗi babu ragi, har yau kuma babu amsa. Har yau babu amsa. Ba wanda ya rikice wajen fahimtar waɗannan hadisai ya saba wa ijma'in al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ba Imamu Suyuti ba. Suyuti shine mutum na farko da ya zo ya rikice, ya dinga wallafe-wallafen 'yan takaddu, yana ƙoƙarin wato taharifin waɗannan hadisai da jirkita musu ma'ana. 'Yan bida'a suka mara masa baya, sufaye da mushrikai da masu bautar kaburbura da shehunnai, waɗanda suka gina addininsu akan dangantaka ta jini, irin 'yan Shi'a da sufaye, suka mara wa Suyuti baya, suka yaɗa waɗannan 'yan takaddu nasa da ya wallafa. Amma waye isa ya ɗau littafi, ya ɗaga wani amintaccen littafi wanda al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta aminta da wannan malami a matsayin cewa malami ne na musulunci mai tarihi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Waye isa ya ɗau littafinsa ya karanta mana irin waccan fahimta ta Suyuti? Waye isa ya karanta ta daga littafi? Kun ji ƙalubalen da muke musu, har yau ba su ba da amsa ba. Wane ne zai karanto mana waɗannan maganganu da suke? Wa zai karanto daga littafi? Babu, babu jama'a, har yau ba a samu wanda zai iya karantowa daga littafi ya nuna mana cewa wannan fahimta tasu ga wani wanda ya gabace su ba. To ku rabu da wannan. Sun fito ƙarara sun nuna mana cewa ba wai mun gaza ba su dalili ko mun gaza ba su hujja wacce take tabbatar da abin da muke faɗa cewa shine ilimi, shine ijma'in al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine karatu, shine abin da sahabbai suka rawaito suka ijma'i a kansa. Sun yadda cewa ba wai mun gaza ba su dalili ba ne, domin ɗaya daga cikinsu ya fito ya yi magana da harshen su baki ɗaya, ya ce ko Allah ne subhanahu wa ta'ala ya fito ƙarara a cikin Alƙur'ani, aya ƙarara Ta ce ga makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce za su yi wa Allah bore, za su yi wa Ƙur'ani bore, za kuma su yi ridda daga addinin Musulunci matuƙar Allah ya kuskura ya sanya iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wuta. Za su yi wa Allah bore, za su yi faɗa da Allah, za su yi ridda daga Musulunci. To kaga sun tabbatar mana cewa ba wai mun kasa ba su hujja ba ne, ba wai mun kasa tabbatar musu ta fuskar hujja da dalili ba ne. A'a, sun ce duk yanda za a samu dalili ba zai taɓa gamsar da su ba, ko da kwa za a kawo dalilin da ya kai ƙololuwa wajen inganci da tabbata, ko da za a kawo ayar Ƙur'ani ƙarara ta ce ga makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce to za su raba gari da addinin Musulunci, za su yi ridda, za su yi wa Allah bore, za kuma su ƙaryata Alƙur'anin, za su fita daga Musulunci, kuma daga ranar addinin Musulunci bai da amfani a wajensu. To kaga idan wani jahili ya tsaya yana tambayar mu wai har yanzu ba mu kawo hujja ba, har yanzu ba mu kawo dalili ba, to su ɗin sun ƙaryata ka, sun ƙaryata ka, domin sun tabbatar mana cewa ba wai dalili muka kasa ba su ba, ba hujja muka kasa kafawa ba. Sun tabbatar mana cewa duk dalilin da za mu kawo musu ba za su yi imani ba ne. Ina fata muna fahimta. Hatta ya rawul azab alim, ko ba haka ba? Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Wannan shine abin da suka faɗa. To wannan mutum da muke magana a kansa, malamin barkwanci, malamin da yake labarurruka da calikanci da ban dariya a social media, wanda wato 'yan TikTok, musamman mata marasa tarbiyya a TikTok, suke amfani da muryarsa don shaƙatawa da kuma barkwanci, saboda iyakacin abin da yake yi ɗin kenan a social media. Iyakacin abin da yake yi shine waɗannan maganganu na barkwanci da calikanci da ban dariya. Shi yasa wato TikTok da mata marasa tarbiyya na TikTok babu wata murya da suke amfani da ita da ta kai muryar shi wannan wato malamin ƙungiyar Izala reshen Jos, wannan malami na barkwanci. Lokacin da wannan mutum ya fito ya nuna wa al'umma cewa ya janye maganganunsa bayan mun yi masa raddi na ilimi cikin nutsuwa, ba wata bakar magana, ba zagi, ba wani abin nan, muka kawo hujjoji da dalilai, muka ce ga yanda ilimi yake, ga yanda ijma'in al'ummar manzon Allah ya tabbata, ga abin da ya tabbata a Ƙur'ani da hadisi, ga maganganun malamai. Mu ne kaɗai muke iya ɗaga littafi mu karanta mu nuna wa al'umma a cikin wannan topic ɗin. Amma in ba mu ba, duk wanda ya saba mana to sai dai ya magana da molanka, ƙarya ne ya buɗe littafi ya karanta. Wannan shine ƙalubalen da muke ƙalubalantar duk wani wanda yake ganin ya saba wa abin da muke faɗa a nan arewacin Najeriya, a ƙasar Hausa. Ina ba muna fahimta, a nan ne aka taɓa yin saɓanin fa. A tarihin Musulunci a nan ne aka taɓa yin saɓani kan hadisan manzon Allah, waɗannan hadisan. Ba inda aka taɓa yin cece kuce da faɗa da raddi da mai da martani akan waɗannan hadisai tunda manzon Allah ya faɗe su. Tunda manzon Allah ya faɗa, ba a taɓa zare wuƙa ana cece kuce da kumfan baki akan waɗannan hadisai ba sai a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. To mu da taimakon Allah da iyawarsa muna iya buɗe littafi mu karanta ra'ayin malaman da sun fi shekara ɗaruruwa da barin duniya, mu ce kuma ra'ayin da suka faɗa shi muke kai, abin da malaman Musulunci suka tabbatar mun yadda, mun yi imani. Amma wanda ya saba mana, me yasa ba zai buɗe littafi shi ma ya karanto ra'ayinsa daga littafi ba?
Me yasa ba za ku buɗe littafi ku karanto ra'ayinku daga littafi ba? Me yasa in kuka saba mana sai dai molanka, sai dai ku yi ta magana da ka, ba jan baƙi, ba littafi, ba ilimi, ba hujja? Me yasa wai ba ku da magabaci akan wannan ra'ayi naku na ƙaryata waɗannan hadisai? Ba ku da magabaci cikin malamai na addinin Musulunci? Kuma kuna kunyar ku karanta takaddun da Suyuti ya rubuta? Kuna kunya a ilmance ku ɗauki takaddun Suyuti ku karanta, saboda abun kunya ne. Abun kunya ne ga ɗalibin ilimi wanda ya san abin da yake yi, ya ɗauki waɗannan takaddu na Suyuti ya karanta a matsayin ilimi ko a matsayin hujja da dalili. Kuna kunyar karanta abin da Suyuti ya rubuta. Sannan ba ku da wani malami a tarihin addinin Musulunci da za ku iya buɗe abin da ya rubuta ku karanta wa al'umma ku ce ga ra'ayinku a cikin littattafan magabata. Ba ku da shi. Sai ƙarya da surutu, sai ha'inci da zalunci, sai yaudara da cutar da jahilai. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. Don haka wannan malami na barkwanci, wannan malami na barkwanci da muke magana kansa yanzu, za mu danna ku ji abin da ya faɗa. Bari mu danna shi ku ji abin da ya faɗa, sannan sai mu biyo mu ba shi amsa gwargwadon bayanansa.
Akwai wanda suke mana aiwa, akwai wanda suke mana.
Kafin nan, kun san lokacin da ya yi waccan magana tasa muka yi masa raddi, ya fito ya ce ya janye. Mutane da yawa suka ta turo min suna cewa, "Malam, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, ai wannan mutumin malamin barkwancin nan da kuka yi masa raddi akan abin da ya yi na ƙaryata maganar manzon Allah da labarin da manzon Allah ya bayar, ba ilimi, ba hujja, ba dalili, ya janye, ya ji raddin da kuka yi masa ya janye." Aka yi ta turo min, sai in kalla kawai, sai in buɗe, sai in ɗan yi dariya, sai in rufe. Saboda ni tun da na ji abin da ya faɗa a wancan lokacin na san ƙarya yake yi, ba tuba yayi ba. To amma bai kamata in fito in gaya wa al'umma cewa na gano ƙarya yake ba, har sai ya fito ya ƙaryata kansa, ya tabbatar wa al'umma ɗin ƙarya yake yi. Kusan a wancan lokacin ya fito ya ce yana kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce yana kan abin da manzon Allah ya faɗa a kan iyayensa. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya inganta daga manzon Allah akan makomar iyayensa, akan makomar iyayensa, wannan malami na barkwanci ya ce shi yana kan wannan magana, ya yi imani da ita. To dama wannan magana ce bayan a dunkule. To 'yan ɗariƙa sai suka fahimci yana nufin ya yi imani ko ya yadda da hadisan da suke magana game da makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mu tun lokacin da ya wannan magana a dunkule muka gane cewa yana so ya ga yaya kasuwar za ta kaya. Yana so ya ga ya kasuwar za ta kaya. Idan ya ga dugu-dugu sai ya juyo, idan ya ga kuma abin nan sai ya bar maganar a haka. Da haka shi yasa ya yi magana haka tsaka-tsaki, wacce nan gaba zai iya saita ta yadda ya ga dama. Nan gaba idan mu muka yi nasara, fa in kana lakum fatuhun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum wa namna'akum min al mu'minina. Dama wannan ka'ida ce ta munafukai, in suka tashi to su tashin hankalinsu ba su san wa zai yi nasara ba. Wai muminai da suka yi imani da Allah da manzan Allah su za su yi nasara ko mushrikai? Arna ne za su yi nasara ko mushrikai? To da haka shi munafiki Yake shan wahala, bai san wa zai yi nasara ba. Don haka in ya tashi sai ya yi magana mai harshen damo, sai ya yi magana mai harshen damo ta yanda in waɗannan muminan su suka yi nasara, shi kenan yana tare da su. Idan ma mushrikan ne suka yi nasara, dama maganarsa ba ta fito ƙarara ya nuna cewa yana tare da muminai ba, kama yanda bai fito ƙarara ya nuna cewa yana tare da mushrikai ba. To shine abin da wannan malami na barkwanci ya yi, sai ya fito ya yi magana mai harshen damo, ya yi maganar da zai iya saita ta a duk lokacin da ya buƙaci ya saita ta ɗin. A duk lokacin da ya buƙaci ya saita magana, zai iya dawowa ya gyara ta. Da haka sai ya batta a haka, ya ga ya yaƙin zai ƙare, yaya za a kasance a ƙarshe, muminai ne za su yi nasara ko mushrikai? In mushrikai ne suka yi nasara, sai ya ce dama ba na ce na koma kan abin da manzo Allah ya faɗa ba, ai ina nufin waɗannan hadisan. Idan kuma ya ga an samu tsangwama matsananciya, tsangwama ta yi tsanani, kuma jahilai sun yi ca kan duk wanda ya yi imani da waɗannan hadisai ya yarda da su, to kawai sai ya saita maganarsa ya gyara, ya ce shi fa bai janye ba. Ina ba ta muna fahimta, ni na san abin da shi wannan munafiki ya yi. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai, ba yanda za a yi su fito su faɗi aƙidar su kai tsaye. Nan suna tsoron mushrikai, nan ɓangaren suna tsoron muminai. Suna tsoron kar muminai fa su yi nasara, mu zo mu wayi gari kuma mu shiga uku. Suna tsoron kar mushrikai kuma su yi nasara, nan ma su shiga uku. Da haka dole za su dinga yin magana mai harshen damo, wacce za ta iya ɗaukan nan ɓangaren, za ta iya ɗaukan can ɓangaren. To shi ne abin da alƙali Zariya ya yi, sai ya yi magana mai harshen damo ya gaya abin zai kaya. Da 'yan ɗariƙa suka yi cakansa, suna cewa ya aka yi ya janye, ya faɗi magana mai kyau, suna yaban waccan magana da ya yi, amma ya aka yanzu ya zo ya janye? Ga ɗan uwansa nan abokin tafiyarsa, shi har yanzu bai janye ba. Kai ya aka ka janye? Ya aka suka tsorata ka ka janye? Maza sai ya dawo, sai ya saita maganar tasa, ya koma ɓangaren mushrikan, ya koma ɓangaren ƙaryata Allah da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, bari ku ji, bari ku ji.
Ai Wahabiyawa duk gaba ɗaya ƙarya. Akwai wanda suke mana ai Wahabiyawa duk gaba ɗaya ƙarya ne. Akwai wanda suke mana ai Wahabiyawa duk gaba ɗaya ƙarya ne. Ƙarya ne. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne. Ba wanda ya isa ya kai iyayen annabi wuta. Ba wanda ya isa ya kai iyayen annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar jahilci ne, to shi ma Imamu Shinkiti shi ma yana daga cikin jahilan, domin yana daga cikin madogarar da muka dogara akwai maganarsa.
Ibnu Kathir.
Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wanda ya yi abu shi ya yi, wanda bai yi ba kada a yi mana kuɗin goro. Na zo na yi magana cewa kan na yi kuskure, wai ana ta cewa wai na janye, wai iyayen annabi na ƙarya ne. Kuskure ne da zagin da ne na ce duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta ubansa ke wuta, to shine kuskure, shine kuskure. Da kuma fassara wannan ayar wa walidin wa ma walada shine kuskuren da ne, amma ban taba har tashin kiyama ba wanda ya isa fahimtar da ni iyayen manzon Allah na wuta, wallahi ba shi. Domin nassin Alqur'ani abin da Allah ya ce da mu wa ma kunna Idan ka ki imani da shi to sai mu yi azaba.
Imani da shi.
To Annabi Isa ya tafi, Annabi Muhammad.
To kun ga wannan malami na barkwanci ya fito ya nuna cewa tsangwamar da ake yi akan waɗanda suka yi imani da waɗannan hadisai suka tabbatar da su shine abin da ya sa ya fito ya wanke kansa. Ana yi mana kuɗin goro, wato yana cikin waɗanda tsangwamar take shafa. To da haka yanzu ya fito zai tsame kansa ya wanke kansa.
Saboda jahilai suna ta ashar, suna ta tsinuwa, jahilai suna ta zagi, sun ce duk wanda ya imani da abin da manzo Allah ya faɗa game da iyayensa, Allah ya tsine masa. Duk wanda ya yarda da waɗannan hadisai na manzo Allah, Allah ya tsine masa. Suna ta ashar ta maguzawa, suna zagi wawayen gari, ana ta amfani da su suna ashar, suna zagi, ana tsangwamar duk wanda ya imani da waɗannan hadisai har sai ya kafirta, ya ƙaryata hadisan. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku samawati wal ard. Wato ba wani laifi da aka yi musu sai imani da waɗannan hadisan. In kana son zaman lafiya da su, ka taya su ƙaryata hadisan ko ka taya su jirkita hadisan. Idan ba za ka ba ka da ƙarfin gwiwa, ba ka da confidence ɗin da za ka iya ƙaryata hadisan, to ka taya su tawili, ka taya su taharifin hadisan da jirkita su. Ina fata muna fahimta. Wannan shine abin da suke nema a wajen mutane, ko dai ka taya su tawilin hadisan ko kuma wato ka ƙaryata hadisan a karan fari. To, na ji daɗin abin da na ji wani malami yana faɗa, yake cewa wannan magana da alƙali Zariya yake faɗa ta cewa duk duniya ba wanda ya isa ya gamsar da shi cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makomar su wuta. Ya ce duk duniya ba wanda ya isa ya gamsar da shi. Sai na ji wani malami ya ce masa, kayi gaskiya, kuma haka ne. Babu shakka duk wanda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata iya gamsar da shi ba, to gaskiya ya halatta ya cika baki, ya yi kuri, ya ce duk duniya ba mai iya gamsar da shi. Haka ne. In dai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata iya gamsar da kai ba, to duk duniya waye isa ya gamsar da kai? In dai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su iya gamsar da kai ba, to duk duniya waye isa ya gamsar da kai? Kai gaskiya, ba wanda ya isa ya gamsar da kai, ba wanda ya isa ya gamsar da kai, ba wanda ya isa ya tabbatar maka, saboda wanda ya isan shi ma ya tabbatar baka gamsu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da ya isa ya tabbatar baka gamsu ba. To kaga kenan ya tabbata duk duniya ba wanda ya isa ya gamsar da kai din. Kai gaskiya, haka ne.
Akwai wanda suke mana ai wahabiyawa duk gaba ɗaya ƙarya ne, ƙarya ne. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne, ba wanda ya isa ya kai iyayen annabi wuta.
Wannan maganar wace ce a ilimi? A tarihin addinin musulunci, wane ne ya taɓa, wani malami ne na musulunci ya taɓa cewa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne? Za ka iya karanta wannan maganar daga wani malami na addinin musulunci tun da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a haifi Suyuti? Za ka iya kawo mana inda wani cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan ra'ayin naka? Wane ne a tarihin addinin musulunci ya taɓa cewa iyayen manzan Allah 'yan aljanna ne? A ina magana take? A wanne littafi? A wanne karatu? A ina ne a faɗin addinin musulunci da tarihin musulunci? Wane ne ya taɓa faɗin wannan maganar kafin Suyuti? Wannan fa duniya fa nake ƙalubalanta, ba iyakacin wannan malamin barkwancin ba. Wannan malami na TikTok, ai ba ka tsaya kana ƙalubalantarsa magana ta ilimi, ai kana ɓata kanka lokaci. Ina ƙalubalantar duniya duka, ina ƙalubalantar duniya baki ɗaya, mutane da aljanu. Tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya ta ilimi, a duniya ta ilimin addinin musulunci, akwai wani malami da ya taɓa faɗin wannan ra'ayin da waɗannan mutane suke faɗa kafin shekarar da aka haifi Suyuti a ƙarshen ƙarni na 8? Kafin a haifi Suyuti a ƙarshen ƙarni na 8, wane ne, wani malami ne a tarihin musulunci ya taɓa faɗin wannan magana? Wa zai iya kawowa?
Wa yake da wani malami na musulunci da ya faɗi wannan magana? Wane ne ya taɓa ƙaryata waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wane ne ya taɓa jirkita su, ya yi musu wannan fassara da ake musu? To shi dai malamin barkwanci ya yi bayanin cewa ya zo ne ya wanke kansa, ya zo ne ya tsame kansa daga tsangwama da zagi da ake yi wa waɗanda suka yi imani da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya bayyana wa 'yan ɗariƙa, ya bayyana wa 'yan bida'a, ya bayyana wa 'yan shi'a cewa babu shi cikin waɗanda suka yi imani da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka su shafa masa ruwa, su daina zagin sa, su daina aibata shi. Ba fa ya tare da mu fa, ko ba haka ba? Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum, wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum. Wato alam nastahwiz alaikum yake yi, yana gaya wa mushrikai cewa fa baya tare da mu fa, baya tare da muminai fa, baya tare da waɗanda suka yi imani da waɗannan hadisai. Da haka duk wata uquba da duk wani zargi da tsangwama da za a yi wa wanda ya imani da waɗannan hadisai, da Allah a daina sashi a ciki, a taimaka a zare shi, yana wanke kansa.
Ba wanda ya isa kai iyayen annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar
To ba dama mana, ba wanda ya isa ya kai iyayen manzan Allah wuta sai manzan Allah. Shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya isa ya kai wuta ko aljanna. Shi ma manzan Allah bai isa ya kai wani wuta ko ya kai wani aljanna ba. Shi ma ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin Allah ne. Shi ma manzan Allah yana ba da labarin wanda Allah ya kai wuta ko Allah ya kai aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa bai da wuta, bai da aljanna. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai ba. Shi ma raba wuta da aljannan manzon Allah bai da shi. Da manzon Allah ya ce Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Abdurrahman fil janna wa na'am wa Abu Ubaida fil janna wa Zubair fil janna. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nasabta waɗannan sahabbai nasa ya ce suna aljanna, ba wai manzon Allah ne ya raba musu aljannar ba, kada wani ya gurguwar fahimta. Ba wai manzon Allah ne ya kalli sahabbansa ya ce ga wannan ku ƴan aljanna ne, na raba muku aljanna ba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari ne, wanda yake raban aljanna shine mai wuta da aljanna, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah yake wa wahayi. Don haka idan ya faɗi labari, wajibi ne a yi imani da wannan labari a tabbatar. Don haka cewa da kai ai ba wanda ya isa ya kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuta, haka ne, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya ba da labari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya isa ya raba wuta ko aljanna sai Allah, ba wanda ya isa kuma ya ba da labari sai manzan Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba da muna fahimta. Amma bari ku ji shubuhar shi wannan malamin barkwanci ɗin.
Jahilci ne. To shi ma Imamu Shinkiti shi ma yana daga cikin jahilan, domin ya Imamu Shinkiti zai kai iyayen annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar jahilci ne, to shi ma Imamu Shinkiti shi ma yana daga cikin jahilan, domin yana daga cikin madogarar da muka dogara akwai maganarsa.
To yau ka shigo gonar da ba taka ba, ka shigo gonar da ba taka ba, kuma Allah yadda za mu koya ma hankali insha Allah ta'ala. Yau za mu ladabtar da kai ladabtarwa wacce ta kamata. Za mu ladabtar da kai, za mu koya ma hankali da taimakon Allah da iyawar Allah da ƙarfinsa. Za mu ladabtar da kai yadda ya kamata, saboda gashi kana ƙarya. Da ka zo ka ce kana kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yau kuma ka dawo ka ce ka koma kan abin da Shankiti ya faɗa.
To ga littafin Shankiti, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Zan buɗe in tabbatar wa al'umma ƙarya kake yi, ko Imamu Shankiti bai faɗi wannan ra'ayi da ka faɗa ba, kuma bai kawo shi cikin littafinsa ba, bai faɗa a matsayin ra'ayinsa na karan kansa ba, kuma bai naƙalto shi daga waninsa ba. Wannan magana babu ita a cikin littafin Adwa'ul Bayan. Idan kuma baka buɗo ta ba, to za mu yi mubahala da kai. Idan baka zo ka nuna mana inda Shankiti ya ce iyayen manzon Allah suna aljanna ba, to za mu zo wato mu yi mubahala tsakaninmu da kai. Kai, ba mu ma zancen mubahala, kaga kawai zo ka buɗe mana. Ɗauko mana littafin Shankiti ka buɗe mana, a ina ne ka samu madogara a cikin tafsirin wato Muhammadul Aminu Shankiti? A ina ka samu madogara a wannan littafi? A ina ne Shankiti ya tattauna magana game da makomar iyayen manzon Allah? Ƙarya ne, ƙarya ne jama'a. Babu inda Imamu Shankiti ya tattauna wato magana game da makomar iyayen manzon Allah. Wallahi tallahi babu. Na rantse muku da girman Allah, babu. Bal abinda Imamu Shankiti ya nakalto ma shine ijma'in malaman musulunci baki ɗaya akan tabbatar. Abinda Imamu Shankiti ya tabbatar cikin wannan littafi shine imani da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa daga dukkanin malamai. Jama'a, ga Adwa'ul Bayan, za mu tabbatar. Yawwa jama'a, ga Adwa'ul Bayan, ga Adwa'ul Bayan na Sheikh Muhammad Al-Amin ibn Muhammad Al-Mukhtar Al-Jakni Al-Shanqiti. Ga Adwa'ul Bayan, ga tafsirin faɗin Allah ta'ala: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula", a shafi na 650 daidai, daga kan shafi na 664. Kun ga yanda Imamu Shankiti ya ɗauko wannan magana, ya yi cikakken bayani a kanta. Babu inda Imamu Shankiti ya faɗi wannan magana. Ƙarya ne, ƙarya ne jama'a. Ina ƙaryata wannan ɗan kwamedi. Jama'a, ga wannan littafi na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula". Imamu Shankiti